Shashantar kada wasu su ba ne. Akwai inda Allah yake cewa wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi. Shine mahadin wannan wai za ku da alqur'ani. Haka suka dinga cewa kada ku dinga saurara alqur'ani, ku zo da wani wasan da zai hana a fahimci qur'ani. Wannan wanda zai hana a fahimci qur'ani shi ake abin nan, amma mu manufar mu ba wai dan mu hana ba. Yawwa, ba ta da alaka da hana, niyyar ita ce take bambanta kala aiki. Za ga aiki guda
Barka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da aka sani aka saba, idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Muna faɗi ko da yaushe wannan channel namu hanjin jimina ne, wato akwai na ci akwai na zubarwa. Yayin da Hausawa suke cewa ba abin da ba a samu a ciki, wata ran ku gan mu wurin mahalba, wata ran ku gan mu wurin ƙauraye, wata ran ku gan mu komi dai kun gan mu wurin shi, saboda kwakwalo irin baiwawaki da Allah ya ma mutane waɗanda suke a cikin lunguna ba tare da an sani ba. To, yau an ce ga masara ga wuta, yau ga gwani har cikin gida. In kuka biyo mu sannu a hankali za ku ga yadda za a yi. Ta yi kila mu ba gwani bindiga ya tai da ita, ta yi kila gwani ya ba mu Qur'ani mu riƙe da haƙoran ƙurya. To ku biyo mu san dai dangane da shirin zai kasance. Gwani, barkanmu da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gwani, da farko muna miƙa saƙon godiya a madadin mutanen Katsina gaba ɗaya a wannan ziyara da aka kama mu. An je wurin mai gidanmu Alhaji Abdullahi Audun Malam, gashi kuma za mu je in Allah ya da wurin babanmu Baba Gwani Malam Kalu da sauran dai wuraren da muka ziyarta. To muna godiya, Allah Ubangiji ya samu aladar da yake ba masu ziyara.
Amin.
Kuma uwa uba gashi an kawo mu imamu ziyara, kusan an tattauna, gashi kuma har an shigo har cikin gida. To ni ma ina miƙa godiya. To gwani, kamar yadda muka tattauna a can baya, mun yi maganganu muhimmai wanda ina so wasu daga cikin mu ƙara warware su. Domin bayan wannan tattaunawai maganganu sun biyo baya daga bakunan mutane na duniya waɗanda suke kallon mu. Akwai wani ya yi wata magana yake cewa wai ka ce buna, in aka ce buna zautacce kenan, wanda ya zautu a harkar Alƙur'ani. To shi yana tambaya cewa dama ana zautuwa akan neman Alƙur'ani, koko shi Ƙur'ani natsuwa ake in za a neme shi, koko ya abin yake? To tunda ga mu ga ka gashi kuma na san yana kallon mu, ya kamata a warware mashi wannan kalmar da ake nihi da zautuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ita a cewa mutum ya zautu, shi zaka shi ne zai iya cewa na zautu. Shi a nutsa yake a daidai. Mutane ne suke kallon shi ba a daidai ba. Abin da nake faɗa, wanda ya tinkari ya haddace Alƙur'ani, ba magana ka ce ya fita daga hayyacinsa. A daidai yake cif. Kuma gwargwadon irin baiwar da Allah ya yi masa kenan. Akwai wanda yake da baiwa wanda ta farar ɗaya zai iya haddace Alƙur'ani da wuri. Akwai wanda kuma sai an kai ruwa rana zai haddace. To wanda sai an kai ruwa rana zai haddace, dama ba za ka taɓa cewa wai za ka same shi wai da nutsuwa irin ta wanda shi ba shi da wahala hadda ba. Wanda yake cikin sauƙi zai haddace, ta farar ɗaya za ka gan shi ya haddace, to a nutsa za ka gan shi. Wanda kuma sai ya sha wuya, sai an kai ruwa rana, to a halin kai ruwa rana za ka tsince shi.
Kowane irin hali ana ganin shi.
Ƙwarai ko, kowane irin hali. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a kiyasi da shi wajen a gane cewa yaya ya kamata a samu mai hadda Qur'ani.
Sallallahu alaihi
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam komai Allah ne zai masa. Motsa baki ma aka ce ba sai yayi ba. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Karka ko motsa baki dina kawai bari.
Kawai Allah.
Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kawai ka jira a gama karanta komai, komai ya gama sauka, mu za mu ma komai Da riƙewar da komai mu za mu ma.
La hawla. An gyara hanya.
Da haka kada wanda ya ƙara kiyasin mai neman karatu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara. Kiyasi ne wanda yake ba shi da alaka kwata-kwata. Sannan abu na biyu, shi wannan mai neman Alƙur'anin da kuke gani, Annabi ya ba mu misali da waɗanda suke shan wuya wajen karatu, ya ce ladansu guda biyu ne, saboda ya san akwai waɗanda za su sha wuya. Yawwa, ladansu na musamman ne. Wanne ne abu na biyun ma da ka faɗa?
Zautuwa da ne magana ko ba shi?
Zautuwa banda ita, ai zautuwa ba a zauce mutum yake ba. Normal yake, daidai da daidai.
Mutane ne ke kallon shi a zauce.
Nutsuwa ce kake cewa, abin da kake faɗa nutsuwa ne.
Natsuwa, eh.
Wannan nutsuwar sakamako ce. Yawwa, ba wai mutum kawai hakan nan yana neman karatu ta ƙarfin tsiya kuma wai a nan zaka ga nutsuwa, a'a.
Babu.
Ita wannan da Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, shi alqur'anin ne yake ba da nutsuwar, ba wai neman qur'ani ba. Idan misali qur'ani ya kama jikin mutum, to yana ba shi nutsuwa. Idan mutum ya ɗau alqur'ani shine layinsa, to nutsuwa za ta samu a kansa. Amma ba wai mai koya ba, ba a maganar koya nan, ba babun koyan alqur'ani ba ne. Qur'ani yana samar da nutsuwa, kaga sai ka yi aiki sannan sai nutsuwa ta biyo baya. Yawwa, ba hakan nan ake samun nutsuwa ba.
Ah, gwani, kamar misali yanzu mutanen da suke ɗaukar 'ya'yansu su kai a makaranta ta koyon Alƙur'ani. Idan yanzu misali aka ce an baka dama a ulama, Council of Ulama, majalisar shura ta malamai, ka ba da shawara, kana ganin wani irin tsari, wani irin title ya kamata a yi ma tsarin tsangaya, abin da ya shafi kamar hidimta ma malaman? Domin a cikin hirar da muka da Baba Gwani Alin Dawanau, ya ce duk wanda ka ga ya tsaya yana koya canme da kanme, ya mai da kulli ya shiga Allah kuma ga wannan Alƙur'anin. Kuma a haka yana yin cefanen gidan shi, shi ma yana da zuri'a, yana so hidima 'ya'yan shi. To amma wani lokaci zaka ga mutane sun kwashi 'ya'yansu kawai sun kai a tsangaya sun zube. Wace hanya ya kamata a bi domin a dinga hidimta ma su wa'annan wa'anda ke hidimta ma Alƙur'ani su nema a wannan hidimai?
Shi alƙur'ani, a farko malamin alƙur'ani dama layi yake kai irin na annabawa. Kamar yadda na faɗa, takenmu gabaki ɗaya, tsangaya ita ce asalin makarantar annabawa. Annabawa duka wanda Allah ya ba mu labari haka suke cewa in ajriya illa ala Allah.
Allah.
Ni ladana yana wajen Allah. To shugaba sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Almajiran farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne bayan ya koma Madina suka yi hijira, suka tashi suka tafi. Abin da za mu fara kalla mu gani a wani hali suke da suka dira a wajen shi.
Kana magana ahlus sufa?
Duka kowane sahabi da ya hijira ya tafi ya samu Annabi, da ahlus sufan da waɗanda ba a ambaci sunansu ba da waɗanda kuma an ambaci sunansu. To wani hali suka tsinci kansu? Abin da suka tsinci kansu, sun tsinci kansu a wani gari ne wanda ba nasu ba, ba dangin iya ba na baba, ba su da dukiya, ba su da komai, haka suka tsinci kansu. Kuma wani mawaƙi dama yana cewa innal gariba ɗawila zaili mumtahanun fa kaifa halu garibin malahu qutu. Baƙo wanda yake mai doguwar jela ma mawadaci kenan ko, ai mumtahanun abun wulakantawa ne. Fa kaifa halu garibin malahu qutu, yaya halin bakon da bashi da kosisi zai kasance? To sun dira a gari ba su da kosisi, kuma sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dan su koyi Alqur'ani. Baka da kuɗi kuma garin ba garinka ba, to sai a kalla suya suka tsinci kansu, sai ya zama sun tsinci kansu malam a wani halin kakani kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai dai idan an dan samu abin sadaka a zuwa dan sassan musu, tun a lokacin haka aka dinga yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Irin wannan abin da kake ganin almajiri din tashi kai ka tafi. Yanzu waɗannan da suka je sai an samu ɗan abin sadaka ake ba su, da ƙyar suka rayu, kuma suka riƙe mana Alƙur'ani ya zo gare mu yanzu.
Tun da zahe zahen shi.
Wancan abin yanzu ya zama musu tawaya? Wannan wahalar da suka sha ta abinci kaɗan kaɗan da ƙyar da ƙyar ɗin nan ba ta zama tawaya ba, saboda ta haifar da natija mai kyau.
Bata zama
Mu duka abin da muke kalla, wani abu da za a ce ko mutum ya tafi bara ko ya tafi kaza, ni akwai waɗanda da suka zo aka kawo min su ma da abinci suka zo.
La hawla wala da
Na gansu da kayan abinci, na ce a haka kuka zo da abinci?
La ilaha
Ku da za ku zo ku zama masu tawakkali, ku jira Ubangiji ya muku komai, kuma kun taho da abinci, in ya kare a yaya?
La ilaha La ilaha illallah.
Sai ku koma gida? Ko kuma in gidanku ba su da hali ya zama ba su kawo ba, karatu ya tsaya kenan.
La hawla.
Na ce ku canza shiri.
La hawla.
Wallahi muna zaune abincin su ya kare.
Taudada.
Suka zo suka ce mun, malam, gida za mu tafi.
La ilaha illallah.
Na ce kun ji magana da na gaya muku?
To ai.
Na ce ya ake za ku tafi gida? To ai mun ce a kawo abincin har yanzu
An kawowa. To ai dama ita
Wallahi kafin su tafi na ce musu to ku tsaya in ba ku shawara. Idan kuka je gida, in kuna da niyyar yin karatu, in za ku canza ko ba nan za ku dawo ba, ku tafi da zimmar Allah ya ba ku abinci ta wani wajen, ba daga gidanku a dinga kawo ba. Ni shawarar da na ba su kenan. Kuma alhamdulillah suka je suka gama abin da za su yi din, kuma da suka dawo suka dogara ga Allah.
Ana samun abincin na sadakar kuma suna wadatuwa, kuma sun ci gaba da karatu a haka. Ba sangarcewa kwata-kwata.
Gwani, menene hikima ko menene dalilin da ya sanya almajirai suka ƙirƙiri yin musaffa? Kuma a da zaka ga mafi yawa in za a yi musaffa akan yi da'ira ne ya zama kamar tukuri. Me ya sanya tsarin tsangaya suka ƙirƙiri su dinga yin musaffa, ko da ba ta biki ba, ba ta wani occasion ba, a kawai haka dai za su ƙirƙiri yin musaffa don su dinga maimaita Ƙur'ani? Me za su ƙirƙira haka?
Ci gaba ne mu ma, kamar yadda 'yan zamani in abu ya zo sai a ce ci gaba. Mu dai burin mu Alƙur'ani ya yaɗu, duniya ce ta ganin sa.
Wancan abin zaka danna.
Ai ta ganin Alƙur'ani kawai, mutane su ta ya za su yi su rasa yadda za su yi. Ba sa son Ƙur'anin su ta ganin sa. Mu shine fatan mu asali. To kuma sannan ita masaffa mu a wajen mu abin da take mana, tana sa mu mu dinga mudarasa ne, bita Alƙur'ani. Duk lokacin da ya zama wani guri yana baka tsoro, sai ka zo cikin jama'a ka karanta shi lafiya lau, to tsoro ya tafi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yawwa, daga nan tsoro ya tafi.
Mun taɓa hira da Kashi har ya ce wai sabka ɗaya a da'irar musaffa daidai take da sabka biyar a
Ta fi 10 ma wallahi. Wallahi irin Izu ɗayan da za ka yi a ɗaki da ƙarfi, wallahi in ka je a masaffa ka yi shi ko ya fi ka maimaita izin so 100.
Da na al'ummar. La hawla wala Kayya.
Ƙarfin abin ya kai.
Gwani, an sani cewa dukan al'amurori zaka ga mutane sukan ansa murya guda. Ma'ana idan aka ce misali waɗannan 'yan siyasa ne, za ka ga suna da murya guda da suke ansa. Ma'ana kamar a ce 'yan APC, 'yan PDP, 'yan kaza, 'yan kaza, za ka ga murya ɗaya suke tafiya. Wannan ƙungiya ce ta masu sai da magani, za ka ga murya ɗaya suke ansa. Akwai wannan ƙungiya ga gwanayen Najeriya, ko dai kawai kowa tashi tafi shi ne?
A asali mu ma kanmu a haɗe yake. Yawwa, abinda akwai wani abu da ake cewa naka shi yake ba da kai. Wato naka shi yake ba da kai yana daga cikin abin da ya sa wasu mu in dai mutum ba ya samu aƙida ta Alƙur'ani ta tsanga mai ƙarfi ba, in ya je karatun zamani sai ka ga ya dawo ya tsani karatun tsangaya. Haka ake.
Ka canza man, ka ce na ce in bi ta nizamiya ko?
Eh, zamaniya.
Ya ma ka ce na Zamaniya.
Duk wanda ya je ka tsarin wannan karatun na zamani, na zamaniya.
zamaniya.
Ai mu ne nizamiya, mu ne muke tafiya a tsare. Su zamaniya sunansu. Idan mutum ya je sai ka ga ya zo wai yana sukan tsangayar.
Kuma tana iya daga tsangaya ya fita.
Daga tsangaya ya fita daidai da daidai. Kana mai magana ma zai ce ma iyayena da kakannina duk yan tsangaya ne, don haka tun da na riga na tabbata abu kuskure ne, dole a karɓa.
To kenan yana ganin a bisa kuskure suke su annan iyayen Eh, abin da nake nufi kenan.
Yake gani ba. Yake gani, yake gani. Ai wai ya waye ne, ai wayewa ce ta ja. Amma wanda bai shiga wannan ya je yayi wannan dan samu sabon tunani irin na wayayyu ba, za ka ga kullum ya yarda da abin da magabatansa suke akai. Haka za ka ga ana ta rayuwa, ba mu da saɓani in ba gurɓacewar zamani ba.
Gwani, an san cewa mafi yawan mutane a tsangaya, wani zaka ga Allah ya mashi baiwa ta fitinan na tilawa, tilawa ko gaban wa bai jin tsoron yinta. Wani kuma zaka ga Allah ya mashi baiwar rubutu, in ya rubuta allo to duk iya taron darasu kila sai dai kuda ya hawa ya tashi. Wani kuma zaka ga Allah ya bashi baiwa da yayi sabka ɗaya ma kila ya satu kawai zai rubuta Qur'ani. Gwani, ya abin yake wurinka? An taɓa rubuta Qur'ani ko ana bisa hanya, ko ya lissafin yake?
Eh, to kafin a zo kaina, shi Alƙur'ani tun lokacin da aka saukar da shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, za ka ga akwai waɗanda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam marubuta Alƙur'ani ne kuma makaranta Alƙur'ani ne. Kaga biyu kenan suka haɗa, marubuta ne, makaranta ne.
Na'am.
Akwai waɗanda kuma har yau ɗin nan a sahabbai a karatu ake sa su lissafin ƙwarewar karatu, ba sa daga cikin masu rubutun wahayi, ba sa ciki.
Ba su cikin
To har yanzu ma da za ka gani shine zamanin nan yazo, za ka ga wasu suna karatu su haddace Alƙur'ani, amma rubutun ko da za su iya wani abun ba fannin su bane kwata-kwata. To a tsangaya kuma duka ake haɗawa. In ka ga mutum an samu wannan nakasin a tsangaya, to jarrabawa ya haɗu da ita.
La hawla.
Eh, jarrabawa sunansa. Amma ka'ida duk wanda ya zauna a tsangaya, wannan fannukan biyu irin yadda wahayi ya sauka su yake koya daidai da daidai. Ka san shi wahayi Imana.
Ka koma kan magana ka ta farko da yake irin dai wa'in makarantar ta
Yawwa, irin ta ce daidai da daidai. Wahayin yana sauka, Annabi yana gaya musu haka za ku rubuta kalma kaza, haka za ku rubuta wani abu, sai su ga ma kaman ba haka yake a larabcin ba, kaman an dan samu dan wani abu da tsarin rubutun larabci. Annabi ya ce musu a'a, ni a haka aka saukan mu.
La hawla wala quwwata illa
To sai ya zama mu a tsangaya a hakan ake koyar da shi Da karatunsa da rubutun a haka, ba wani canji, haka muke yi. Yawwa.
Gwani, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe saboda lokaci, akwai wata tambaya da ake yawan bijiro da ita duk lokacin da na hira da gwani, wani gwani. Mun taɓa yin hira da gwani Isa Ka Shahara, wanda na gaya maka yaron gidana yana wurin shi, ban ɗana. Wani lokaci za ga in aka zo da'irar musaffa, nan mai karatu yana karatu a speaker, nan kuma gwanaye sun koma suna ta cin kasuwa, ma'ana ana ta surutai. Menene kiran ka a irin wannan abin? Koko ya ya kamata a yi a tsarin tarbiyya ta tsangaya, ya ya kamata a ga tsarin da'irar musaffa in aka zo ana yi?
Eh, wato akwai abin da yake faruwa mafi yawa. Yawanci masaffa ta sifika to ba irin tukuri ba ne. Za ka ga wata munasaba ce take sabbaba wannan karatun.
Kamar biki ko suna.
Ko biki ko suna ko wani abin da ya kama da haka. To yau ka zo daga garin Katsina, na fi shekara 2 ban ganka ba. Ni kuma ina Kano, kawai sai muka haɗu katsam ga ka a Katsina. To wannan mai karatun ma ni a raina abin da ba nake hangowa ma, magana ta ma ba ta da alaƙa da inda yake.
Ba ta.
Kawai sauti na daban, karatunsa daban.
La haula.
Don haka ni ina ma magana ne a shauƙin na daɗe ban ganka ba ne, ba wai ina yin magana ba ne dan in wulaƙanta Ƙur'ani ko dan in yi surutu a gaban Ƙur'ani, a'a. Abin daban ma. Can wannan ni na ɗauka ga can ana ta karatun Alƙur'ani, nan ma saboda sifika ce, sauti ne mai ƙarfi.
Sama.
Nan kuma ni ne ina shauƙi kawai na ganka nake munna.
Ila tun tsangaya daban da
Ni yawa shine yake faruwa. To kuma waɗannan wani da ya hango nan ga wannan suna magana su a kyamara, nan kuma ga wannan suna karatun su, kawai sai ya ce kalli gashi ana karatu, shi ba ta karatun yake ba. Kuma ba shi da alaƙa kwata-kwata. Kowanne mahallinsa daban. Nan da kaga ina maganan nan, na riga na san karatun da yake yi, wato ba ni da alaƙa da ba shi da alaƙa da tattaunawar da muke da kai. Ni nan shauƙi na kawai na ganka ne. Shauƙi na na ganka ne, su kuma nan suna ta karatun su. Kuma ina la'akari da cewa wannan karatun da ake yi na sauti ne, ba shi da alaƙa da magana ta ta hana a ji wani abu na karatu. Yawwa, shine ni abin da nake fahimta. Ba wai zallan mutane su duba su hango wai kuskure ne in ana karatu, a'a. Wai za ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu, magana ta daban, ba irin wannan ba ce.
Irin wannan bane, na'am.
Abin da take nufi, so lokacin da ake yin wahayin ƙur'anin ma bai zo wa mutane ba, saboda akwai waɗanda idan suka zo su suna yi ne don su shashantar kada a ji. Mu kuma murfan mu ba wai don mu shashantar kar a ji ba ne. Abin da ake nufi din Yawwa, ba wai don mu shashantar kada wasu su ji ba ne.
Gana wata an daɗe ba a haɗu ba.
Akwai inda Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi. Shine mahaɗin wannan wai za ku da alqur'ani. Haka suka dinga cewa kada ku dinga saurara alqur'ani, ku zo da wani wasan da zai hana a fahimci qur'ani. Wannan wanda zai hana a fahimci qur'ani shi ake abin nan, amma mu manufar mu ba wai dan mu hana ba. Yawwa, ba ta da alaka da hana. Niyyar ita ce take bambanta kala aiki. Za ga aiki guda biyu amma niyya tana canzawa. Yawwa, shine abin da yake faruwa.
Wani abu na biyun ƙarshe, a matsayinka na yanzu a ce kusan allon rantsuwa ko a ce ko a ce allon duba na gwanaye.
Allah ƙara lafiya. A'a, Akwai kuraye a gabana.
Eh, ai ka san ana cewa alhaqu ma shahida bil a'da'u. Shi abin da ake nihi da gaskiya, wanda har makiyin gaskiya ya ce gaskiya ne. Akwai wani program da kuka yi da wasu 'yan uwa, na ga na dan bi comment ɗin, na ji akwai wanda sai da ya hidi tabbas tabbas sai shi gaskiya dan izala ne, amma maganganun da wane ya ji daɗin su kuma ya faɗi gaskiya. Kaga duk wanda yake ɓangaren daban, wanda yake ganin ba tafiyar kai yake ba, ya yabe, kaga Allah kaɗai san me ke sauran cikin zuciyar shi. A matsayin ka na wanda yanzu kusan a ce mu a tsangayance mun sa ka gaba, kusan kamar kai ne allon duban mu, allon rantsuwan mu, duk inda za a je wani tare wani abu kai za mu sanya. Wata shawara gare ka ga matasa irin ka, tunda ana gani da kwai ƙananan shekaru yanzu, wata shawara gare ka ga matasa, tunda yanzu ka kawo wani baiti kuma an sani cewa wannan baiti ne ka kawo a cikin wani ɓangare na ilimi, kaga an hito daga ɓangaren abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani. Wata shawara gare ka ga sauran 'yan uwa matasa, idan an samu abin da aka samu a Ƙur'ani, a shiga sauran ɓangarorin, saboda irin wannan aikin da kake a bisa kai yanzu?
Eh, baiwa baiwa ce.
Na'am.
Shawarar da zan ba wa matasa, A jimlace, duk lokacin da mutum ya iya Alƙur'ani, saboda mu ajamawa ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, yawanci mun shagaltu da a san fannin Alƙur'anin a karance da kuma rubuce. Kuma ko a yanzu abin da nake faɗa, akwai waɗanda sun shagaltu da ɓangaren fassara kaɗai suka shagaltu da ita, ba ta tilawa suke yi ba. Wasu kuma fiƙihun Ƙur'ani suke koya. To mutane waɗanda suka ji sun ƙoshi da Ƙur'ani a fannin da suke kenan, sun dandaka shi, sun kuma rubuta shi, sun ƙirga shi kamar yadda duk magabata sun ƙirga Alƙur'ani, an yi komai da komai. Ya zama kuma ka samu rara, saboda kowane fanni in ka ɗauka ɗin kanka ƙure za ka iya mutuwa ma haka.
Gaskiya.
Yawwa, idan ka samu raran lokaci, sai ka yayi ma abin da ka yayi ma sauran fannuka.
A can ɓangaren.
Yawwa, saboda in ka ƙara misali zai zama ka buɗa ne, ka ƙara wani abu. Shi Ƙur'ani shi kaɗai ya isa matuƙa.
Ne.
Yau bango ne matuƙa.
To gwani, kayan mure wannan shiri, na ce abu na biyun ƙarshe a wani haƙuri a kwantan ba guda da ya kamata a ce na yi ta. Kamar misali, tun da kayi magana kirgawa, mun yi magana da Baba Gwani Alin da Wanau, ya ce wai mai biya allo so 100, shi ma ka shahara wannan magana ba tare da ɗaya ya san ɗaya ya yi ta ba cikin su. Wai ke cewa shi in aka ce hidi mai himma, to mai biya allo so 100 bai ciki.
A baya.
Gwani, kana ganin wani adadi ya kamata mutum ya dinga biya allo yana son samu Qur'ani?
Baya ciki, ai shi yasa mutane
100, gwani, 100 zama guda.
Ai
mutane ana lissawa a zagon tabzi, gwani.
Akwai wani abu da yake faruwa. Shi yasa muke ta cewa mutane ba su san waye Buna a wajen mu ba ko waye Buna a wajen Allah.
An ce asiri kuke yi.
Ba wani asiri ko ɗaya. Idan mutum asiri ne, ai zai zo ya rayu da mutane, a bashi ya yi ma yi mana. Abin da yake faruwa, Buna da kake gani, har taken Buna shine biyawa 1000 kaza hadda.
La ilaha illa wa, yanzu gwani akwai mai biya allo su 1000?
Ai Buna shi haka yake rayuwa, saboda gaba ɗaya ya tabbatar cewa har ya Yawa, har ya mutu ya ji cewa a nan zai rayu.
ko cin kosai.
Dan haka dan yayi biya 1000 ko ya haura, ba wani ƙurewar lokaci, ai ya yadda a nan zai mutu ne.
La haula wala quwwata.
Yawa, ba wani maganar lokaci zai cinye ma rayuwa baka yi wani abu ba. Ya yadda ya tayi Yawa, babu wannan ko in an girma za a nemi kuɗi, a'a, iya wannan yake so ya rayu.
Ko yana jira ta kasuwa ko ya Gama ya koma.
Haka Bunan mutuwa ya ce a'a, a mutu a haka, shi ne yadda ya tashi ya tafi gida.
To haka Jamilu Boshe suna na da wata malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da gwani Barde na tilawa. An ce ba a barde da rago, to barde Allah ubangiji shi ƙara lafiya.
A tare da ni akwai
Amma akwai abokan tafiya wanda zan so a faɗi sunan su guda guda don saboda a ji tare su ake.
Kuma akwai
Akwai gwani Bagobiri, shi ne zaka mu shi mu daure shi, ka san ba mu ne. Ibrahim Abdullahi Nisa Dutsen ma, daga nan Bishan FM zan to in baka wani Bagobiri ka daure shi ka aje shi nan ya ringa yi maka bauta tunda mun samu. Amma dai akwai Qur'ani bisa kan shi, ka ba a hankali kada maka addu'a a watsa ka. Gani a ƙarshe kafin ka faɗi abokan tafiya, akwai kasan an ce wai in an zan ba albasa a zan ba yalo, kuma ka san mu al'adar wannan shiri duk in muka gama muka roƙi magani, kuma matsalar ba magani za mu roƙa wurin ku ba. Yanzu dai aka cikin gidana, cikin falo na, a samu wasu ayoyi na dafa'i waɗanda za a yi gidan nan dafa'i da su, ko da aya 5 ce, sai a samu na jalabi ko da aya 5 ce. Kaga can an yi maganin yan iska, nan kuma kuɗi ba za su yanke ba. Ga muka kaga masu kallo.
To ina za a taɓa?
A to wannan gona ai ta kuce ni da bindiga ce da in baka kwalbar toka guda aka da ita, amma na san ba za ka yadda ba. Ka ce wai in ya ma zan yadda in bi abin da kake kawai mu tashi mu shiga aljanna gaba. To ba ga ɗaya sun na baku ba, ɗaya na Kano yanzu, na ba muku shi wannan ku ta ma da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amin saboda annabi. To sai wani ɓangaren nan da na ji kaman an kulla ko ina ko an tara gabas, an tara yamma, an tara kudu, an tara arewa. To ya kamata buɗi ya shigo cikin gidan gwani. Amma ba ƙara mata ba, kada mata gidan nan ta ce bata ji daɗin zuwan ka ba. A dai samu kuɗi a waje waje gwani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzir nasa wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qala al-kafiruna inna hadha lasihrun mubin. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Ilayhi marji'ukum jami'a wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu as-salihati bil qist والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعويهم fiha subhanaka Allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Kitabun azizun a'jaza al-khalq kulluhu. Allahu akbar. Gwani, abin wada daɗi. Ha dai gaskiya. To shikenan dai. Suwa suwa ne abokan tafiya?
Akwai Gwani Salisu Bagobiri.
Na'am.
Akwai Gwani Yusuf Komanda.
Na'am.
Akwai Gwani Umar Gwamnati.
Na'am.
Akwai Gwani Kabiru Tashiya na Alƙur'ani.
To ita an ce gwamnati ba ta son kuɗi sai mulki. Ita kuma wannan ba ta son kuɗi sai tilawa ko?
A ita ma wannan Tilawa dai.
Ko duka a haɗa da kuɗi?
Amma ita wannan tana buƙatar haddasa.
To haka Jamilu Bauchi suna na ɗa wajen malama na garin Katsina. Na tabbata kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da Gwani, kuma insha Allah ƙofa buɗe take ga duk mai buƙatar tambaya ga Gwani. Insha Allah ko da wani lokaci za a iya tuntuɓar mu, za mu iya tashi mu iske Gwani har Kano insha Allah, kuma za ku ji ansoshin tambayoyinku. Gwani, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na so a cikin tattaunawar tamu akwai ko da ɗan bayani.